Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 72. A natse suka gaisa ta ce, ashe Ummi ba ta ji daɗi ba wallahi, sai yanzu ya kira ni a waya ya faɗa min. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Anty Balaraba ta ce, amin ya Allah, wallahi jiya mun sha fama da yarinyar kamar ba za ta yi rai ba, ta dinga suma. Gashi ta ƙi karɓar nono, wai ashe rashin abinci ne ya janyo mata. Kasancewar nonon Zainab bai da kyau da inganci, ya sa dakta ya ba ta magani da madara. Kin ga tunda aka dama mata madara aka ba ta maganin take bacci lafiya lau. Halisa ta ce, Allah sarki, ya yi ciwon yaro da akwai abin tausayi, Allah dai ya sawwaƙe. Suka amsa da amin. Halisa na ƙoƙarin miƙewa Zainab ta ce, Anty Halisa, ina amaryarki? Anty Halisa ta kalle ta tana mamakin maganarta. Ta ce, Naja'atu wai? Zainab ta ɗaga kanta tana taɓe bakinta. Anty Halisa murmushi ta tana mamakin yadda Zainab ta damu da Naja'atu. Babu shakka idan ta ce za ta damu a kanta a kan Naja'atu, to za ta jefa kanta a masifa. Dan Naja'atu ita ce ruhin mijinsu, shi yasa ita ma tunda ta fahimci haka ta watsar da makamanta. Tana ganin duk wani abu da ya dace ta yi ta yi a kan Naja'atun, amma ba ta samu nasara ba. Ƙarshe ma nadama da dana sani ne ya biyo bayan abin da ta yi. Kuma ga shi Naja'atun na nan na ta rayuwarta, sannan mijinta bai fasa so da ƙaunarta ba. Tana ganin da za ta ba wa Zainab shawara ta ɗauka, to da ta ce ta watsar da makamanta ta zauna lafiya da Naja'atu domin ta samu soyayyar mijinta. Murmushi dai ta ce kishi. Murmushi dai ta ce, kishiyarki dai, ai ni tuntuni an yi min kishiya. Naja'atu ba kishiyata ba ce, taki ce. Anty Balaraba ta ce, ƙwarai kuwa, ai ke kam 'yar kallo ce, sai ki sakar musu su fafata. Halisa ta ce, shi ne abin da na gani ni ma. To ni dai zan shiga gurina, Allah ya ƙara lafiya. Tana gama maganar ta ta fita daga ɗakin. Tana fita suka dasa gulmarta. Sai zaginta suke, Zainab na cewa, ai dama tuntuni na fahimci so take ta haɗa kai da Naja'atu. To duk za ta iya da su wallahi. Abba Abbas bai samu kansa ba sai yamma likis, ganinsa a kasuwar ya sa jama'a suka riƙe shi. Sai da ya yi da gaske sannan ya samu nasarar fitowa daga kasuwar. A hanya magariba ta yi masa, sai ya shiga tunanin ina zai fara nufa, gidan Alhaji ko kuma zuwa duba jikin Ummi.
Ko kawai ya wuce gidan Naja'atu, don gabaki ɗaya hankalinsa na kanta. Ya ga kiranta da text ɗinta amma rashin nutsuwa ya hana shi ya ba ta amsa. Yanke shawarar zuwa gidan Alhaji ya yi ya gaisa da su, bayan ya fito sai ya duba Ummi ɗin. A gurguje suka gaisa da mahaifiyar tasa nan yake shaida mata rashin lafiyar Ummin. Ta ce insha Allahu gobe za su je su duba ta. Da zai tafi ta bashi wata leda fiba da kayan mata a ciki wai ya kai wa Naja'atu. Karɓa ya yi tare da yi musu salama ya tafi. Ya ji daɗi da ya shiga gurin Zainab ya ganta a zaune tana cin abinci. Ga Ummi ɗin a cinyarta tana ba ta nono. Ya zauna yana tambayar ta yanayin jikin yarinyar, ta ce alhamdulillah jiki ya yi sauƙi. Yini ta yi bacci, yanzu da ta tashi shine nake ba ta nono. Ya ce to alhamdulillah, sai ki mayar da hankali gurin ba ta abincinta da kuma maganinta. Ta ce insha Allahu. Salama ya mata ya miƙe da niyyar tafiya, ta ji tamkar ta je ta janyo shi. Ƙwafa ta yi tare da jan tsaki ƙasa-ƙasa. Abba gurin Halisa ya shiga suka gaisa sosai, ya tsaya ya duba yaransa. Ya ji matsalarsu kafin ya yi musu sallama ya tafi. Naja'atu ta sake sabon wanka, ta yi gayu sosai, ta yi kyau, jikinta da gidanta sai ƙamshin turare yake. Ganin ta a natse da yaronta ya sa ya ji wata nutsuwa ta saukar masa. Ya san Naja'atunsa ta wani gefen tana da hankali da nutsuwa. Za ta karɓi uzurinsa kuma ba za ta yi masa hauka ba. Hakika ya ji daɗin yadda ta tarbe shi ta ba shi abincinta mai daɗi ya cika cikinsa. Sai da ya nutsu tukunna ta zo ta zauna kusa da shi tare da riƙe hannunsa cikin alhini ta ce, wallahi tun da ka fita na kasa samun nutsuwa. Sai saƙe-saƙe nake a zuciyata na abubuwa marasa kyau. Amma na ji daɗi da na ji ka ce jikin yarinyar da sauƙi. Ina roƙon Allah ya ba ta lafiya. Abba yana kallon da kyakkyawan murmushi a fuskarsa ya ce, amin ya Allah, na gode sosai da kika fahimce ni. Ni kaina ban yi tunanin yau zan zama busy ba. Wallahi na ci burin na zauna tare da ke na gwangwaje amarcina. Sai wannan matsalar ta shigo. Ciwo ya wuce komai, musamman ma na ƙaramin yaro. Bayan mun dawo daga asibiti ina ƙoƙarin dawowa gare ki aka sanar da ni ina da baƙi a kasuwa. Wannan dalilin ne ya sa kika ga ban shigo da wuri ba. Ina fata dai ranki bai ɓaci ba. Murmushi dai ta ce, haba dai, raina bai ɓaci ba wallahi, na san ai duk inda kake ina cikin zuciyarka. Kuma dole a yi maka uzuri duba da yanayin yadda kake hulɗa da jama'a.
Ya yi murmushi mai ƙayatarwa ya ce, je ki ɗauko min abokina mu gaisa. A hankali ta miƙe ta isa inda Daddy ke kwance ta ɗauko shi. Abba ya karɓi yaron yana dariya tare da ɗaga shi sama yana masa wasa. Yaron ya dinga dariya yana cilla ƙafafunsa. Ya kalle ta da murmushi a fuskarsa ya ce, yaron nan wai zai yi wata nawa yanzu? Watan shi 8 da 'yan kwanaki. Ya shiga girgiza kansa da faɗin abun babu wuya, to Allah ya raya mana shi, ta amsa da amin tare da karɓar yaron daga hannunsa. Abba laptop ɗinsa ya janyo ya shiga dubawa kamar yadda ya saba. Yana kusa da shi suna hira. Tana kusa da shi suna hira sama-sama har ya ɗan duba abin da zai duba ya rufe laptop ɗin. Idanu a lumshe ta ya kalle ta tana ƙoƙarin miƙewa. Daddy za ta je ta gyara wa shimfiɗa sai kawai ya bi ta da kallo har ta shiga bedroom ɗin. Minti 5 ya miƙe ya bi bayanta, lokacin har ta sa wa yaron pampers, ta sa shi a net. Tana ƙoƙarin miƙewa ya shigo. Hannunta ya riƙe suka zauna gefen gado, ta kalle shi ta ga yanayin da yake ciki. Sai ta sunkuyar da kanta tana murmushi, ya ce ina tunanin cikin satin nan za mu je mu yi umara mu ɗan huta. Don idan ban yi da gaske ba jama'a na iya hana ni na more amarcina. So ki zauna cikin shiri, insha Allahu a cikin satin nan zan shirya mana tafiya zuwa ƙasa mai tsarki. Da murmushi a fuskar ta ce to shikenan, amma sai nake ganin a nan ɗin ma za ka iya amarcinka. Girgiza kansa yana wasa da hannayensa a jikinta ya ce na fi so na yi nesa da gari sai na fi samun nutsuwa. Shiru tai tana jin yadda tsigar jikinta ke tashi, ya riga ya zuge mata zip ɗin rigarta. Gabaki ɗaya jikinta ya saki, ga shi wanka take so ta yi. A hankali ta ce Abba bari na yi wanka. Ba sai kin yi wanka ba, a haka ma kina ƙamshi. A daidai lokacin da suke dab da biya wa junansu buƙata kiran waya ya katse musu hanzari. Abba gabansa ya faɗi sai ya shiga tunanin wayar jiya. Zuciyarsa ta ce masa wataƙila jikin Ummi ne ya tashi. Sai kawai ya fara ƙoƙarin sauka. Naja'atu ta kamo shi ta ƙanƙame shi tsam ta hana shi sauka tana masa magana ƙasa-ƙasa. Sam bai ma ji abin da take cewa ba ya ce ki bari na duba wayar nan na gani. Ina tunanin Zainab ce. Ranta ya sake ɓaci a sarƙe ta ce kawai ka ci gaba, idan komai ya kammala sai ka kira ta ka ji ko meye. Kallon ta ya duk da akwai duhu a ɗakin sai da ya fahimci cewa tana cikin yanayi. Ya ce ba na jin zan iya samun wani kuzari a yanzu. Hankalina ba a jikina yake ba, don ina tunanin jikin Ummi ne ya tashi. Sai kawai ya zare jikinsa, ya zura ƙafafunsa ƙasa, wayar ya laluba kan bedside ya ɗauka. Daidai lokacin wani kiran ya sake shigowa. Ganin sunan Zainab kan screen ɗin wayar ya sa da sauri ya ɗaga wayar. Yau ma da inna lillahi ta fara. Kuma kukan da take har ya ci uwar na jiya ta ce Abban Mufida, Ummi tun misalin 11:30 numfashinta ya ɗauke. Ga shi yanzu 12:30 bata farfaɗo ba. Cikin damuwa gami da tashin hankali ya ce me yasa tun lokacin baki kira ni ba sai yanzu? Haba Abban Mufida, tun yaushe nake kiran wayar taka ka ƙi ɗauka. Ni dai har na fitar da rai da yarinyar nan wallahi. Cikin ƙarshekin kuka ta ƙarashe maganar. Kashe wayar yayi ya miƙe cikin tashin hankali ya lalubi jallabiyarsa da gajeren wando ya sa. Gabaki ɗaya ma bai yi tunanin wanke najasar da ke jikinsa ba. Ya kama hanyar fita. Naja'atu miƙewa zaune ta yi a ɓace ta kira sunansa Abba. Juyowa yana kallonta da faɗin Naja'atu, ki yi haƙuri kin ji?
Naja'atu, ki yi haƙuri kin ji? Ki bari na je na duba yarinyar nan na ga halin da take ciki. Ƙarya ne fa wallahi. Ummi lafiyar ta lau. Kawai tana so ta hana ka nutsuwa ne, bayan haka kuma tana so ta ƙuntata wa zuciyata shi ya sa ta ɗora wa ‘yarta ciwo. A fusace ya ce, saboda rashin hankali haka kawai sai ta ɗora wa ‘yarta ciwo. Ashe kenan abin da dakta ya faɗa ƙarya ne ko? Kada ki sake wannan maganar, kawai ki yi addu'a Allah ya ba ta lafiya. Naja'atu sakin baki kawai ta yi tana kallon sa, ya kama handle zai buɗe ƙofa ta ce, to kada ka fita da najasa, yana da kyau ka wanke ta. Ƙaramin tsaki ya ja, ya dawo da sauri ya shiga toilet ɗin ya wanka ya fito ya canza jallabiya da gajeren wando. Duk tana zaune tana kallon sa ya sa kai ya fice daga ɗakin ba tare da ya tanka mata ba. Lallai kawai saboda ta ce ciwon Ummi ƙarya ne yake jin haushi. Lallai babu shakka Zainab tana so ta sanya wa mijinsu rashin nutsuwa a gida da waje. Al'amarin gabaki ɗaya sai ya tsaya mata a rai, ta dinga jin wani irin tausayinsa na ratsa mata zuciya. Abba cikin damuwa gami da mayar da al'amuransa ga Allah ya isa gidan. Yanayin yadda yake hon da ƙarfi ya sa mai gadi ya tashi a firgice ya fito daga ɗakinsa da torchlight a hannunsa.
Ƙaramar ƙofa ya buɗe tare da leƙa kansa. Ganin motar mai gidan ya sa da sauri ya nufi bakin gate ya fara ƙoƙarin buɗewa. Ko ƙarasa buɗewa bai yi ba ya sa hancin motar a gidan. Mai gadin ya saurin kai kai. Ko ƙarasa buɗewa bai yi ba ya sa hancin motar a gidan. Mai gadin ya sauri ya matsa gefe nan bakin gate ɗin ya faka motar ya buɗe ya fito. Mai gadin ne ya ƙarasa da sauri yana gaishe shi tare da faɗin, "Alhaji, ina fata dai lafiya na ganka cikin dare." Ya ce, "Malam Halliru, babu lafiya wallahi, yarinya ce ba ta da lafiya." Malam Halliru ya ce, "Ayya, ni ma dama ganinka a cikin wannan daren ya sa na zargi akwai wani abun, to Ubangiji Allah ya ba ta lafiya." Abba na ƙoƙarin shiga gurin Zainab ya amsa da amin. Zainab da Sa'atu Balaraba suna zaune suna magana ƙasa-ƙasa. Jin sallamar sai ya sa Zainab ta shiga shashshekar kuka haɗi da faɗin, "Anti Balaraba, ki ci gaba da shafa mata ruwa a fuskarta. Ko Allah zai sanya numfashinta ya dawo. Ni kam na fitar da raina da yarinyar nan." Cikin kuka ta ƙarashe maganar. Anti Balaraba da ke rungume da Baby Ummi wacce take bacci sai kawai ta shiga shafa mata ruwa a fuskarta da jikinta. Tana faɗin, "Haba Zainab, cuta ai ba mutuwa ba ce. Yarinyar nan dogon suma ta yi, za ta farfaɗo insha Allah." Zainab na shaƙar hanci ta ce, "Ai abin ne ya tsorata ni wallahi. Kina ganin fa ko motsi ba ta yi." Anti Balaraba na ƙoƙarin magana ya shigo ɗakin. Zainab a guje ta je ta rungume shi tana kuka na fitar hankali. Take faɗin, "Shi kenan Abba Mufida, na rasa ‘yata, ga ta nan a hannun Anti Balaraba. Tun ɗazun ake shafa mata ruwa numfashinta ya ƙi ya dawo." Cikin sanyin jiki gami da miƙa al'amuransa ga Allah ya cire ta daga jikinsa. Ya nufi inda Anti Balaraba ke zaune. Hannu ya sa ya karɓi yarinyar. Anti Balaraba na share hawaye ta ce, "Ga ta nan dai mun rasa abin da ke damunta, numfashinta ya ɗauke. Ya ɗauke ya dawo haka yake, ga shi nan dai yanzu ya dawo saboda ruwan da na shafa mata a fuska da jikinta." Ba tare da ya ce komai ba ya nemi gefen gado ya zaunar da yarinyar a hannunsa. Anti Balaraba ita da ‘yar uwarta suka miƙe sumi-sumi suka fita daga ɗakin. Abba yarinyar ya zuba wa ido da ke ta faman sauke ajiyar zuciya dalilin ruwan da Anti Balaraba ke sa mata a jiki mai sanyi ne. Sai ma ta shiga maƙyarƙyata tana cilla ƙafafunta da hannuwanta sama kafin ta fara wani irin kuka da atishawa. Da sauri Zainab ta zo ta zauna kusa da shi tare da faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da numfashin yarinyata. Allah kai ne abin godiya." Ƙoƙarin karɓar da take daga hannunsa ya hana ta, ido kawai ya tsira wa yarinyar kamar mai neman wani abu. Yana so ne ya gaskata maganar Naja'atu na cewa rashin lafiyar na ƙarya ne, sai dai kuma yadda yarinyar ke janyo numfashi da ƙyar tana atishawa da maƙyarƙyata ya sa ya ƙaryata maganarta. Tabbas ciwon Ummi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Ya ce, "Je ki ɗauko mata kayan sanyi masu kauri ki shirya ta. Mu je likitanta ya duba ta." Zainab da sauri ta miƙe daga kusa da shi ta nufi durowar kayan yarinyar. Shi kuwa cikin dabara ya cire wa yarinyar kayan jikinta saboda tsananin mugunta da rashin imani. Anti Balaraba ta jiƙa mata jikinta jaƙaf da ruwan sanyi. Cikin tausayi ya shirya ‘yarsa har famfas ya sa mata. Abin da bai taɓa yi ba amma yau ya yi a kan Ummi. Wani irin tausayin yarinyar ne ke ratsa zuciyarsa. Karɓar yarinyar ta kamar gaske ta sa towel ta goya ta. Miƙewa ya sa hannu cikin aljihun jallabiyar jikinsa ya ɗauko wayarsa. Lambar Dr. Mahir ya nema yana addu'a Allah ya sa ya same shi. Cikin ikon Allah kuwa tana fara ringing ya ɗaga. Gaisawa suka yi kafin ya shaida masa abin da ke da akwai. Mahir ya ce kawai su same shi a asibiti. Dr. Mahir ya jima yana duba yarinyar domin sanin abin da ke damunta. Tabbas bincikensa bai nuna masa komai ba, sai abin da ya nuna masa a baya, sai kuma zazzaɓi da mura da ya fahimci sun ɗan kama yarinyar, su ma kuma ba su yi ƙarfi ba. Amma maganar ɗaukewar numfashi shi dai duk iya binciken da ya yi a kan yarinyar bai ga abin da zai janyo numfashinta ya ɗauke ba. Na farko yarinyar ba ta da sanyi a jiki, mura mai zafi ko asma da dai sauran cututtukan da ke sanya numfashin mutum ya sarƙe. Yarinyar na da lafiya, matsalar rashin samun ingantaccen nono ne kawai yake damunta. Wannan bayanin shi ya yi wa Abba Abbas yana sake jaddada masa cewar yarinyarsa lafiyayyiya ce don duk bincikensa bai ga abin da ya sarƙe mata numfashi har ta suma ba, sai dai yanzu da ya fahimci shigar zazzaɓi da mura a jikinta.
Ya ce amma kuma hakan na iya faruwa da yarinyar, musamman idan ta nemi nono a lokacin da take buƙata ba ta samu a kan lokaci ba. Hakan na iya janyowa ta yi kuka mai tsanani wanda zai sanya har numfashinta ya ɗauke. Abba ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama jin jawabin Dr. Mahir ɗin, ya ce, "Dakta, idan na fahimci maganarka, kana so ka tabbatar min da cewar yarinyar nan babu wani ciwo mai zafi a tare da ita, wanda zai janyo mata shiga matsalar da muka zo maka da ita kenan." Dr. Mahir ya ce, "Ƙwarai kuwa, yarinyar nan lafiyar ta lau, in bayan abubuwan da na faɗa maka a baya su ma kuma ina ganin idan an kiyaye to ba za a sake samun wata matsala ba." Abba ya yi shiru yana nazarin maganar, ikon Allah dai ya wuce komai. Amma kuma ya soma hango ƙamshin gaskiya akan maganar Naja'atu ta ɗazu. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙa wa dakta ɗin hannu tare da faɗin, "Na gode ƙwarai, dakta, insha Allahu za a kiyaye da dokokin da ka faɗa." Dakta Mahir ya miƙa wa Zainab wata leda da magunguna a ciki, ya ce, "Waɗannan magungunan za su taimaka insha Allahu. Yanzu ma idan kun je gida sai a ba ta maganin mura da zazzaɓi ne." Zainab ta ce, "To mun gode, dakta." Abba hannu ya sake miƙa masa suka yi sallama kafin suka fita daga ofis ɗin. Tun a mota yake nazari akan al'amarin. Tabbas yana ganin zai sanya ido sosai domin ya tabbatar da gaskiyar magana. Maimakon da ya sauke ta ya wuce gidan Naja'atu, sai kawai ya sa mai gadi ya rufe gate ɗin. Zainab na ganin haka ta ji tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Tare suka nufi ɗakinta, ya zauna gefen bed yana kallon ta tana ta wani lallaɓa yarinyar. Ya ce ta zauna ta ba ta nono tukunna, sai ta ba ta maganinta. Ta zauna kusa
Ta fito da nono ta sa wa yarinyar a baki. Allah sarki baby Ummi ta kama nono ta dinga tsotsa kamar ba za ta bari ba. Hakika Zainab na zaluntar ‘yarta. Sai da ta ƙoshi tukunna ta cire nonon daga bakinta, ya fito da maganin yana nuna mata yadda za ta bata. Karɓa ta yi a nutse ta bata maganin, ya karɓe ta daga hannunta. Addu'a ya mata ya tofa mata a jiki, sannan ya sa ta a net ɗinta ya rufe ta da bargo. Zainab kuwa kayan bacci ta sa ta zo ta kwanta kusa da shi tare da faɗin, "Abba Mufida, ba za ka tafi ba? Dare ya yi fa." Ya ce, "Zan kwana tare da ku domin na ga yanayin jikin Ummi." Farin ciki kamar ya kashe ta ta ce, "To ka kwanta ka huta mana." Ya ce, "Kada ki damu, zan kwanta." Shiru ta yi tare da rufe jikinta da bargo. Wayarsa ya ɗauko ya duba, lokacin 1:15 na dare. Yanzu Naja'atu wataƙila ta yi bacci, kuma bai zama lallai ta bar wayarta a kunne ba. Gwada kiran wayar yayi sai ta shiga. Naja'atu sai da ta ci kukanta ta ƙoshi tukunna ta je ta tsarkake jikinta ta dawo ta kwanta da sha'awarta. Dan gabaki ɗaya ta kasa samun nutsuwar da take buƙata. So take ta yi bacci, takaici da baƙin ciki ya hana ta. Sai ta ɗauki wayarta ta kunna tana dube-dube, nan ta ga har 1 ta yi bai dawo ba. Jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta ce wataƙila a can zai kwana, kawai ki yi kwanciyarki ki ƙyale shi, kuma kada ki kira wayarsa. Da wannan shawarar take ƙoƙarin kashe wayar sai kiransa ya shigo. Da kamar kada ta ɗauka, sai dai da ta ga ciki-ciki. Sai dai ta ɗaga ta yi sallama ciki-ciki da faɗin, "Ya jikin Ummi?" Abba ya sauke ajiyar zuciya a nutse ya ce, "Da sauƙi, yanzu yanzu muka dawo daga asibiti. Dama na kira ki ne domin na faɗa miki cewar zan kwana tare da su domin gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ba dai fata nake wani abin ya ƙara faruwa ba." Ta daure zuciyarta ta ce, "I dama ni ma abin da nake tunanin kiranka na faɗa maka kenan, babu damuwa. Ka zauna kawai sai da safe." Ta yi gaggawar kashe wayarta don ma kada ya mata wata maganar da za ta sanya ta ta faɗa masa mai zafi. Shiru ya da waya a hannunsa yana mamakin katse masa hanzari da ta yi. Wannan maganar da ta faɗa ba har cikin zuciyar ta faɗa ba, saboda shi ba yaro ba ne, ya fahimci kamar gatse ta masa. To idan ma haka ne, baya tunanin zai koma gidanta har sai ya tabbatar da zarginsa. Wayarsa ya kashe ya ɗan juya bayansa gurin Zainab, inda ita kuma ta yi saurin rufe idonta kamar mai bacci. Nan kuwa a kunnenta komai ya faru. Murna da farin cikinta sai ƙara ninkuwa suke a zuciyarta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels domin samun ƙayatattun labaru. Naku har kullum, Abban Dausayi.